Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyi ta cikin wannan shiri ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. To yau dai muna Asabar ne 4 ga watan Muharram na shekara ta 1445 bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda ya zo daidai da 22 ga watan Yuli na shekara ta 2023. Kuma kamar kowane lokaci muna tare da shehin malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Aljali OON, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ke ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan da nake kasancewa tare da ku a cikin shirin, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har koyaushe al'umma take cikin wani yanayi na tsanani ko na fuskantar wasu bala'ai ko wasu abubuwa na tashe-tashen hankula ko wasu musibu, babu abin da yake zai magance mata wannan matsanancin halin da take ciki irin komawa ga Allah subhanahu wata'ala. Allah subhanahu wata'ala shine wanda mallakar sammai da ƙasai duka take hannunsa, shine wanda yake da malakutus samawati wal ard. Saboda haka shine mai yin abin da ya ga dama, shine mai sawa, shine mai hanawa, shine mai ɗagawa, shine mai ƙasƙantarwa, shine mai azurtawa, shine mai ƙuntatawa. Duk sanda mutane suke cikin wani al'amari wanda yake mara daɗi, zuwa gare shi suke komawa. Kuma yana daga cikin alamar komawa ga Allah shine ƙoƙarin kaucewa laifuffuka da saɓon Allah, abubuwan da za su fusata Ubangiji subhanahu wata'ala. Yana daga cikin alamomin komawa ga Allah umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Yana daga cikin alamomin komawa ga Allah subhanahu wata'ala daƙile duk wata ɓarna. Yayin da ya zanto ana yin wannan, to a lokacin ne ake cewa al'umma ta koma ga Allah subhanahu wata'ala, ta koma gare shi da tuba da istighfari, ta koma ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar barin laifuffuka da rage su, ta koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ta hanyar yaƙar duka wasu laifuffuka da suke faruwa a sarari a fili da ƙoƙarin yaɗa abin da yake alkhairi ne. Yana daga cikin mawuyacin halin da al'umma take ciki a yau, kuma muke ƙara jawo wa kanmu fushin Allah subhanahu wata'ala, muke ƙara lalata kanmu da kanmu, wato yaɗa al'amuran da suke marasa kyau a cikin al'umma. Akwai abubuwa da yawa da suke faruwa marasa kyau wanda wajibi ne ga dukkan waɗanda suke da iko, iko na faɗa a ji, iko na mulki, iko na tsawatarwa, iko na hukunci, su tsaya su ga sun yaƙi waɗannan abubuwa da ake yi waɗanda ba su dace ba, su ga cewa sun kawar da su ko kuma sun wato rage musu yawa da kaifi a cikin al'umma. To haka nan wajibi ne ga sauran al'umma su ga cewa ba su taimaka wa waɗannan abubuwa sun yaɗu ba, ba su bar abubuwan nan sun ci gaba da yaɗo ba, suna shiga cikin wasu mutanen da ba su san abubuwan ba, ba su san ma ya ake yin su ba, ba su san ma ana yi ba. To dole ne al'umma ta taimaka wajen ta ga cewa ba ta yaɗa waɗannan abubuwan ba. Akwai laifuffukan da ake yi waɗanda suke laifuffukan nan a ɓoye suke yin su, Ba a bayyana ba. Da yawa mutane ba su san kalan laifin ba, in ma watakila suna jin labarin ana yin laifi iri kaza, ba su san yaya ake yin sa ba, wace hanya ake bi a yi shi, ta yaya za a same shi cikin sauƙi, ba su sani ba. Haka mutane suna zaune lafiya, zukatansu suna lafiya lau. To amma wani lokaci shaiɗan da yake son irin waɗannan ayyuka marasa kyau su ci gaba da yaɗo, to sai ya amfani da wasu kuma waɗanda su ba wannan laifin suke yi ba, amma kuma suna taimakawa laifin ya riƙa yaɗo, ya shiga kunnuwan mutane, a koyar da mutane ma yadda ake yin abin, da sunan wai ana labarta wa mutane laifukan da ake yi. Sai ka ga mutum ya zauna yana labarin yadda wani laifi yake wakana da irin salon da ake bi a yi laifin, da hanyoyin da mai laifin zai bi ya yi wannan laifin, da dabarun da zai yi amfani da su wajen ya aiwatar da wannan laifin. Sai ka samu wani ya zauna yana ba wa jama'a labarin wannan laifin da irin wannan siga. Ka ji wani laifin ana nuna wa mutane ga hanyar da aka bi shi tiryan tiryan, an yi kaza, an yi kaza, har aka kai ga aikata laifin. Wannan yana daga cikin yaɗa laifi, yana daga cikin taimakawa laifin nan ya yi yaɗo, ya ƙara shiga cikin kunnuwan al'umma. Akwai zukata marasa lafiya da yawa, irin wannan suke so su samu, irin wannan koyarwar da wannan bayanin suke so su ji. A lokacin da suke sauraro ba su san yadda abin yake ba, ba su ma san watakila ana yin irin kalar wannan laifin ba. Amma wani ya zo da sunan ba da labari, ko da sunan birgewa, ko da sunan nishaɗantarwa, ko wani abu irin wannan, ya zo yana zayyana yadda ake wannan aikata alfasha, yadda ake aikata labarin. Babu shakka wannan yana daga cikin yaɗa ɓarna a bayan ƙasa, wanda Allah ya yi alkawarin narko mai tsanani ga dukkan wanda zai taimaka alfasha ta yaɗu, laifuffuka su yawaita. Na ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah ce duk masu san alfasha ta yaɗu a cikin waɗanda suka yi imani suna da azaba mai raɗaɗi a duniya da lahira. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Allah shi ya san menene maslahar ku, menene zai amfane ku duniya da lahira, me zai cutar da ku. Allah yake muku bayanin wannan. Saboda haka zaka ga wasu da sunan aikin jarida, da sunan yaɗa labarai, za su zo su ɗauko laifuffuka da aka yi. Wataƙila wanda ya laifin yana can kotu, ko yana can inda ake hukunta shi, inda za a masa sakamakon abin da yi, sai su ɗauko labarai da bayanan yadda ya yi wannan laifin daki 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 suna yaɗawa al'umma. Kaga an tare mai laifi an ce to ya aka kai kaza, shi kuma yana ba da labarin hanyar da ya yi har ya kai ga cimma nasarar yin wannan laifin. A nan koyarwar da wannan laifin kake cikin al'umma. Dan yau in aka ce da mai laifin nan tsaya ka koyar da mutane yadda za su yi laifin, to ba zai wuce wannan bayanan ba shi ma. Za ka fara daga kaza, daga nan ka je ka yi kaza, daga nan ka je ka yi kaza, har ka kai ga cimma buƙatarka. Wani yana can da yana ji sai ce to shi ma bara ya gwada a inda yake, wannan watakila tsotsayi ta sa aka kama shi, shi kuma zai ƙara da tashi dabarar in ya cimma buƙatar sa yadda ba zai shiga hannu ba. To kaga wannan ya haɗa barna ne da sunan watsa labarai, da sunan nishaɗantarwa, da sunan sanar da al'umma me yake faruwa. Ba da irin wannan sigar ya kamata ka sanar da su ba. Babu inda shari'a ta yadda ka zo kana sifanta barna daga farkonta har zuwa lokacin da ta tabbata da sunan cewa wai kana ba wa al'umma labarin abin da ake ciki. Dan ka ce ana yin laifi iri kaza, ce ana yin fashi, ana yin sata, ana yin zinace-zinace, ana neman maza a dunkule, wannan ba wani abu ba ne. Amma yayin da zaka zo ka fara fasa abin, kana feɗe yadda abin yake faruwa, za a fara da kaza, za a haɗu da kaza, za a bi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, ko za a je guri kaza, Babu shakka wannan kuma koyarwa kake bayarwa. Akwai wanda zaka je yana maganar kayan maye ko kayan shaye-shaye, ya riƙa ambata sunayensu, ana shan kaza a bugu, ana shan kaza a bugu, ana shan kaza a bugu. Wani yana nan shi ɗan mayen ne, wataƙila abin da yake sha ya bugu ya yi masa wahala, bai san yadda zai same shi ba ko ba da kuɗin sayensa. To amma ka ba shi alternative, ka ba shi wasu bada'il. To in ka rasa kaza, ai abu kaza ma yana sa maye. Sai ka ga mutum wai shi mai yaƙar abin ne ko mai wayar da mutane kai akan abin ne, amma bai san cewa mashayan yake ƙara wayar musu da kai akan hanyoyin da za su sha abin maye ba. Saboda ya zauna yana lissafa su, abu kaza in aka sha shi ana buguwa, abu kaza ma in aka sha ana buguwa, abu kaza. Shikenan ya yaɗa wannan ilimin. Masu matacciyar zuciya ko kuma masu zuciyar da take ta kamu da rashin lafiya, shikenan sun samu ƙarin bayani. Ashe da suke zaune haka sun rasa abin da za su sha, ashe kaza ma in aka yi amfani da shi ko aka haɗa kaza da kaza yana iya sa a samu maye. Kaga wannan ya haɗa barna ce, isha'atul fahisha ne fil ladina amanu. Hakanan wani zaka ga ya zo yana bayanin irin yadda mashaya suke ji in sun sha abin shi. Yana faɗar wasu abubuwa da za su ja hankalin wani matashi wanda bai taɓa sha ba, bai taɓa tunanin ya sha ba, amma ana nuna masa kamar a cikin shan nan zai samu kaza, zai samu kaza, zai samu kaza. Ana sifanta wasu wani yanayi da zai yi sha'awar shi ma ya je ya ɗanɗana wannan yanayin. Wannan babu shakka isha'atul fahisha ne fil ladina amanu, yaɗa barna ne a cikin mu'minai. Haka zaka samu wani lokaci da sunan wato titsiye da 'yan jami'an tsaro za su yi ma wani mai laifi da suka kama shi, abinda suke cewa interrogation. Za a yi faredin ɗinsa a cikin talabijin ko a wata kafa ta yaɗa labarai, a riƙa tambayar su hanyoyin da suke samun makami misali, ko a bashi ma makamin a ce ya ake harbi. Wannan duk kuskure ne. Ka nuna wa duniya cewa duk wanda ya samu wannan makami ga hanyar da zai yi. Wani lokaci ma sai a ce ya ɓaɓɓalla ta. Na sha ganin kilif irin wannan. Jami'in tsaro ne zai ba wa mai laifin da ya aka kama shi dumu-dumu cikin laifi, a bashi makami, a ce to ce ɓaɓɓalla ta, to haɗa mana ita. Wannan ka ba da samfurin koyar da yadda ake haɗa wannan makamin. Wannan ba ci ba kariya kake ba wa al'umma ba, koyar da wasu masu matattan zuciya ko masu wato illatacciyar zuciya kake yi, yadda cewa su ma in sun tashi ga yadda za su yi. Wannan kilif ka riga ka sake shi, wannan bidiyo ka sake shi, ya yaɗu. Saboda haka wani zai iya zaunawa yana bi daki daki don ya gaya ake yin abin. To lalle waɗannan abubuwa dole ne masu hankali, masu tunani, manyan gari, gwamnatoci, sarakuna, malamai su tashi su fuskanci wannan abu. Kuma abin takaici, wani lokaci ma irin waɗannan abubuwan sai ka samu har daga waɗanda suke fitowa da sunan wa'azi, da sunan bayani, da sunan faɗakarwa da jan hankali, sai ka samu irin waɗannan abubuwan a tare da su. Kaga mutum ko a mimbari ko a gurin karatunsa yana faɗar wasu laifuffuka da bayanin yadda laifin yake faruwa dalla-dalla. Me ya kai ka ga yin wannan? Me ya kai ka ga yin wannan? Faɗi laifin iri kaza, faɗi irin ukubar da Allah ya shirya wa wanda yake irin wannan laifi. Amma ba sai ka faɗi dalla-dalla ya ake yin laifin ba. Wani lokaci har irin kala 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 na laifin ake faɗa, kuma da sunan wa'azi. Ina wa'azi ya kamata ya sifantu da irin wannan? Ta yaya? Ta yaya? A nan banda ƙoƙarin nuna wa mutane hanyar da za su yi laifin, babu da kake yi wannan. Wani duk tsoratarwarka ba za ta amfane shi ba, shi abin da zai ɗauka daga cikin abin da kake faɗa iya wannan wasaftawar. Kuma musamman a wannan zamani da ake yanke kilif, wani yana iya yanke duk wani wa'azinka da tsoratarwa, ya yanki iya wannan bayanin da kake yi da wasaftawar da kake yi dalla-dalla, iya ita zai yaɗa.
Amma wa'azinka da tsoratarwarka da bayanin azabar Allah da narko da waye duk zai share su, ba zai sake su ba. Anan ka cutar da al'umma. Muna cikin wannan yanayi da abubuwan sadarwa ɗinnan suke ƙara dugunzuma al'amura, suke ƙara rikita al'amura, harkar tarbiyya take ƙara tsawwala, take ƙara wahala, saboda waɗannan hanyoyin sadarwar na zamani da suka shiga ko'ina, suka shiga gidajen mutanen, suka shiga har ɗakunansu, idan sun shiga har zukatansu. To a cikin irin wannan yanayi, hanyoyin da za a daƙile tasirin waɗannan abubuwa ya kamata, ba hanyoyin da za a yi amfani da su ba kuma a cigaba da cutar da mutane, musamman daga waɗanda ake ganin cewa su ne wayayyu, su ne masu ilimi, su ne masu hankali, su ne masu basira, amma ya zama irin wannan tana shigowa a cikin bayanansu. Saboda haka mu zama har kullum kalaman da za mu yi kalamai ne waɗanda za su haifar mana da alkhairi, za su haifar mana da nutsuwa da kwanciyar hankali da zaman lafiya da bin dokar Allah da kaucewa saɓon Allah, ba abubuwan da za su kawo mana akasi ba, ba abubuwan da za su ƙara sa matasa ko wasu ɓata gari su ƙara samun wasu hanyoyi da dabaru ne da za su ƙara lalacewa, waɗanda ma ba su lalace ɗin ba su ma a ƙara nuna musu garɗin lalacewar. A je a ɗauko mashaya a riƙa tambaye su me kuke ji in kun sha, su kuma suna wani bayani wanda ya fi kama da propaganda, kamar yana wato abin da yake propaganda ne cewa kuma matasa ku shigo ga halin da muke ji in mun shiga, in to in baka sha ba me zaka ji, ai zan ji kaza, in ka sha kuma ya zaka ji. Wannan duk ba daidai bane, duk ba daidai bane. Kamata yayi a yi amfani da maganar da malamai suke faɗa cewa in kana son ka bar abu to ka faɗi mummunan abin da abin yake ciki, ba abin da yake ciki na jan hankali ba, na wani abin da zai sa zuciya ta yi shauƙi. Saboda haka dole sai mun tashi mun gyara wannan don mu samu daidaito, mu samu mu saisaita, mu koma ga Allah. Abubuwan da muke fuskanta na matsatsin rayuwa, matsin rayuwa, hauhawar farashi da muke ta gani na al'amura, karewar tattalin arziki na ɗaiɗaiku da kuma gwamnatocin ma gaba ɗaya, na rigingimu da tashe-tashen hankula da kashe-kashe da sace-sacen mutane. To sai mun tashi tsaye wajen mu gyara halayenmu da mu samu sauƙin waɗannan abubuwa. Hanyoyin gyara suna da yawa, kuma malamai da masana harkar tarbiyya kullum suna ta bayanin su. To dole mu ƙara ƙaimi wajen wannan, kuma wannan shine tushen samun gyaran al'umma. Duk wata hanya da za ka ɗauko ka bar wannan hanyar ka ga cewa za ta gyara maka al'umma, to wallahi ba za ta gyara al'umma ba. Ba wata hanyar yanzu da ba a gwada ba. Shekara da shekaru ake ta gwamnatoci daban-daban, wannan ta zo ta tafi, wannan ta zo ta tafi, amma sai aka waye gari duk sanda wata ta tafi sai a dinga mafarki ina ma ta dawo akan wadda ta zo ta karɓi mulki. To abu haka kuma yake ta faruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la yati zamanun illa wallazi ba'dahu sharrun min. Akan samu istisna'i wani lokaci, Allah subhanahu wata'ala ya kawo mutane sauƙi, amma kuma sunnar Allah alkauniya ta riga ta tabbatar da cewa Allah ba zai gyara mutane ba sai su mutanen sun gyara kansu. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan sunna ce ta Ubangiji da ba za ta canza ba, ba abin da za mu iya canza wannan sunnar. Mu yi ƙoƙarin gyara tarbiyyar mu tun daga ƙasa har sama, tun daga tushe har ƙoli. Mu yi ƙoƙari, to in muka yi haka babu shakka alkawarin Allah tabbas ne, babu abin da yake dakatar da shi, za mu ga canji a rayuwarmu. Allah subhanahu wata'ala kai mana da kyau.
To amin summa amin, malam Allah ya saka da alkhairi. To tambayar mu ta farko a yau ta zo daga wanda yake cewa malam yana tambaya ne game da wajen tilawar Alƙur'ani. Yace idan ya zo suratul Tauba, ya za wato ya tsaya a cikin ta, to gaba idan ya zo zai ɗora da tilawarsa zai iya yin bismillah ne ko kuwa ba zai yi ba? Yace shi dai yana yin bismillah amma kuma yana kokonto.
Ita bismillah akwai ta a cikin suratul Namli a matsayin aya ɗaya daga cikin ayoyin surar.
Innahu min Sulaiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Sannan kuma a farkon kowace sura akwai bismillah wanda take nuna an shiga, an ƙare sura da take a baya, an shiga sabuwar sura, wato take zama kamar fasil ce wanda yake rabewa tsakanin sura da wacce za ta zo gaba. An banda tsakanin suratul Anfal da suratul Tauba. Bayan an gama suratul Anfal za a shiga suratul Tauba, to babu bismillah ana. Haka ta sauka, haka ta sauka. Akwai maganganu daban-daban na malamai, wasu ce saboda surorin guda biyu kamar sura ɗaya ce, wasu ce saboda surar Tauba ta zo da maganar a yaƙi waɗanda suke maƙiya Allah, a yi bara'a da su, a yi wa sauraka. Wannan maganganu da wannan abubuwa da su zo da su ba su yi dace da batun rahama da ake magana a cikin abin nan, batun rahama, abin nan, rahamar Ubangiji ta kowa da kowa, ko kuma rahamarsa ta muminai, wanda shine abin da bismillahir rahmanir rahim take nunawa. Saboda haka sai aka ƙi sa mata wannan mabuɗin. Saboda haka in kuma za a fara karatu, shi fara karatu idan daga farkon sura ne, to dama akwai wannan bismillah, in banda suratul Tauba, ita ce ba ta da farko, ba bismillah a farkonta. Amma kowace sura za a fara ta, to akwai bismillah a farkonta. Saboda haka in a farkon karatu za ka fara da kan sura ne, za ka karanta bismillah. Amma in tsakiya za ka fara karatunka, cikin aya za ka datsa ka ci gaba da karatu, ba wai farkon sura ba, to a nan daman ba a shar'anta yin bismillah ba. Ita bismillah a farkon sura take, amma a tsakiya in za ka fara isti'aza ake, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, nan za ka fara karantawa. Shine idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billah minash shaitan, fasta'iz billahi minash shaitan, fasta'iz billah innahu huwas samiul alim. Idan za ka karanta alqur'ani ka nemi tsarin Allah, shine ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda wanda zai fara daga cikin sura, daman can ba a bismillah. Kuskure ne zaka ji wasu makaranta za su fara da tsakiyar sura ko cikin sura, sai fara da bismillah, a'udhu billahi, sai bismillah. Babu bismillah a tsakiyar sura in banda waccan bismillah ta cikin suratul Naml take kadai bismillah. Ita ma kaga sai in ka zo kanta ne zaka fara da kanta, wanda kuma dama ba za ka iya matashi karatu da kanta ba. Wasiƙa ce ta kunshe ta, ba ka fara daga tsakiyar wasiƙa karatu daga tsakiyar wasiƙa ba. Saboda haka ba magana cewa in ka zo bara'a za ka fara da bismillah kuma za ka fara ba. Duka ma surorin idan za ka fara tsakiya ne ba bismillah, isti'aza ce kawai za ka yi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ci gaba da karatun ayoyin da zaka karanta.
To sai wannan take cewa, malam, menene hukuncin mace ta shafa giya a kanta, kuma idan ta yi sallah da wannan giyar a kanta sallar?
To a giya bai kamata ta zanto wani abu da mata za su riƙa ta'amuli da shi ba saboda wata buƙata tasu ta kansu. Saboda in ka ce za ka ce a buɗe ta'amuli da giya, sayan giya a sai a shafa, kaga ana an buɗe ta'amuli na saye da sayarwa, wanda haramun ne. Haramun ne ka sayi giya, haramun ne ka sayi da giya. In har mata za su buƙaci giya da za su riƙa shafa, kaga dole za a kawo ta kasuwa, su kuma dole su ba da kuɗi a basu, wanda haramun ne ka sayi giya ko ka sayi da giya. Annabi ya haramta sai da giya. Duk wani abin da aka haramta shi, aka haramta shansa, aka haramta cinsa, an haramta kuma sai da shi a abin a cikin mutane. An haramta cinsa da shansa, haramun ne kuma a zo ana sai da shi. Ba sai da giya ba, ba ka zo ka sai da mushe ba, ba ka sai da najasa ba, da ba an haramta shinsa da shansa da amfani da shi. So haka baya dacewa mace ta ce za ta riƙa gyaran gashinta ko abin nan gashinta ya laushi ko ya yi kaza ta hanyar amfani da giya. Sannan in har giya ta taɓa kanta, to nan kuma maganar shin giya najasa ce ko ba najasa ba ce ita ce za ta taso. Da yawa daga cikin jumhur malamai su abin da suke cewa giya najasa ce, abin da ta taɓa kamar najasa ce, kamar bawali ne ko kashi ya taɓa jikin mutum, na kashin mutum ya taɓa jikinsa. Saboda haka wannan najasa ce, dole a kawar da ita. Akwai daga cikin malamai waɗanda suke ganin cewa giya ba najasa ba ce, kamar Al-Layth ibn Sa'ad, kamar Rabi'a ibn Abi Abdurrahman, Da wasu daga cikin malamai da suka zo daga baya suna ganin cewa giya ba najasa ba ce, saboda babu wani nassi ƙarara da yake nuna cewa giya najasa ce. Eh, giya haramun ne a shata, amma kuma ba wai dan abu ya zama haramun ne kuma yake zama najasa ba. Zai iya zama haramun ne a yi amfani da shi, amma kuma ba najasa ba ne. Kamar yadda aka ce an haramta wa maza su sa kayan alhariri. Alhariri haramun ne namiji ya sa shi, amma kuma ba najasa ba ne. Sai ta taɓa alhariri an najastu. Allah subhanahu wata'ala da ya maganar rijs a cikin ayar da ta yi maganar giya ko haramta giya, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan. To suka ɗauki rijsun ana nufin najasa. To shine wasu malamai suka ce to ai abubuwan da aka ambata babu wanda za a ce idan an taɓa shi an taɓa najasa. Allah subhanahu wata'ala ya ce giya, sai ya ce caca. Cacan nan ana amfani da abin da ake yin cacan da shi, kartar da ake amfani a yi caca da ita, ko wata hanyar da za a amfani a yi caca da shi. Abin nan da ake amfani da shi wajen caca ba wanda zai ce maka ka taɓa shi ka taɓa najasa, ba wanda ya taɓa faɗar haka. Sannan al'azlam, kibau da ake neman sa'a da su, kibau da Larabawa a da idan za su yi tafiya sai su rubuta kibiya guda uku, su samu kibiyoyi guda uku, ɗaya a rubuta yi, ɗaya a rubuta kada ka yi, ɗaya a rubuta a batta haka nan. Sai a sa su a cikin abin nan ɗinsu sai a kaɗa, aka kaɗa, aka kaɗa, aka kaɗa, to sai ka zaro ɗaya. In ka zaro yi, to sai ka je ka yi abin da ka sa gaba. In ka zaro kada ka yi, sai ka fasa. In kuma ka zaro wanda babu rubutu, to sai ka sake kaɗawa. To wannan su ne al'azlam. Suna in mutum zai tafiya sai ya yi wannan, in zai yi aure ko zai yi wani abu bukatarsa sai ya yi wannan don ya gano ya yi ko kai ya yi ko ya fasa. To Allah ce wannan ma ya ce rijsun ne, ba ka cewa dan mutum ya ɗauki waɗannan kibau ɗin ya taɓa najasa. Al'ansab, gumaka. Gumaka su ne sassaƙen da ake yi na mutum mutumin mutum ana bauta masa. Babu wanda ya taɓa cewa dan ka taɓa gunki ka taɓa najasa. Saka rijsun ana nufin najasa ce ma'anawiya ba hissiya ba. Wato najasa ce ta fuskar ma'ana, wani abu ne da zai ke da ƙazanta a zuci da yake lalata aƙida, yake lalata kyakkyawar alaƙar bawa da ubangijinsa, amma ba wai najasa hissiya da ake taɓa a hannu ba ko a jita a jiki. Haka wannan shine ma'anar ayar rijsu anan, ka ɗauke shi a matsayin najasa, ita giya najasa ce ma'anawiya, abin hissiya, sauran kuma ka ce ma'anawiya, ka raba abu ɗaya biyu. Kamar da ke cewa fajtanibu ar-rijsa min al-awthan wajtanibu qawla ar-zur. Ar-rijsa min al-awthan da kuma qawla ar-zur. Ar-rijsa min al-awthan kowa ya san cewa gumaka ba a cewa an taba su an taba najasa, duwatsu ne ko sassaƙe ne ko wani abu irin wannan. Sannan za mu ga lokacin da aka haramta giya, an fito da ita ana ta kwararar da ita kan da titunan Madina suka cika, wato hanyoyin Madina suka cika da giya. Inda najasa ce ba za a zo kan hanya kan titi a watsa zubar da najasa ba har a ce tana kwarara a titunan a turuqul Madina. Don abin da yake najasa ba a yin shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a yi fitsari a tsakiyar hanya, saboda wani zai zo wucewa ya shiga ya taka bai sani ba, ko kayansa ya taba bai sani ba. To saboda kaga fitarwa a zubar da ita a cikin turuqul Madina ba tare da annabi yayi inkari ba, yayi hani, alama ce da take nuna cewa ba najasa ba ce hissiya, najasa ce ma'anawiya. Wannan ita ce magana da wasu daga cikin malamai suka yi, kuma magana suna da ƙarfi ƙwarai da gaske. Amma dai wannan ba shi ke nuna cewa ko da ba najasa ba ce ya halatta mace ta yi amfani da ita, domin amfani da ita zai haifar da harkar hada-hadar sayar da ita sosai ta yawaita, wanda kuma wannan an san haramun ne, bai halatta ba.
Sai wannan shi kuma yake cewa malam, ya matsayin limancin mutumin da ba shi da ilimi na addini, kawai dai an saka shi ne saboda shi ne babba a wannan garin?
Shi ka'idar limanci ana son mutum mafi ƙarancin abin da zai mallaka shine ya zanto a sallarsa idan ya yi ta, to sallarsa ta inganta. Man sahhat salatu sahhat imamatu. Idan sallarsa ta inganta a karan kansa shi, Ba zai yi sallah ba, ya zama kamar wanda annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli. Ya yi sallah bai iya tsaye da ruku'un ta, bai iya tsaye da sujjadar ta ba, bai iya karatun Fatiha ba. Kaga wannan ba sallah ce da take mai inganta ba. To irin wannan ba zai limanci ba. Sannan kuma ana son in za a sa limami to a sa wanda yake ya fi karatu. Ya ummu qauma aqra'uhum bi kitabillah, game da annabi ke cewa wanda zai wa mutane limanci ya fi su iya karatun littafin Allah. Malamai suka ce karatun littafin Allah ba ana nufin kawai ya fi su karantawa ba ko ya fi shi haddacewa. Saboda a wancan lokaci alƙari in aka ce wannan makaranci ne, ya san me yake karantawa, ya san ma'anar abin da yake karanta, ya san hukunce-hukuncen da suke cikin Alƙur'ani. Saboda haka wanda zai yi wa limanci baya ga iya karatun Ƙur'ani da sanin karanta abin nan, to ya san to yana da kuma sanin hukunce-hukunce da suka shafi sallah. In wani abu ya faru a sallarsa na sahau, ya san yadda zai gyara wa mutane sallarsu. Sannan kuma a haɗa da kuɓutar addininsa da ɗabi'unsa, ya zama mutum ne wanda yake da wasu miyagun aƙidu waɗanda bai kamata a ce mai irin wannan miyagun aƙidu ba an shugabantar da shi a harkar sallah, kuma kai ya zanto mai wasu miyagun halaye wanda mai irin wannan miyagun bai kamata ya zama jagoran mutane a addini ba. To waɗannan abubuwa dole a duba su lokacin da za a naɗa liman. To idan ya zanto wani limami saboda girman da yake da shi, saboda ko wataƙila shi ya gina masallacin ko da kuɗinsa aka gina ko wani dalili daga cikin dalilai, ya zanto an ƙaƙaba shi a matsayin liman. To sai a duba a ga ko da akwai wanda suka fi shi, amma shi ma karan kansa sallarsa babu laifi, yana sallah, yana iya karatun Fatiha daidai, zai iya karanta Alƙur'ani, in wani abu ya faru a sallah zai sanya zai cin masa, wanda sai a bashi duk da ga wasu wanda suka fi cancanta, sai a bashi gudun kada a tayar da fitina. Amma in ya zanto a sallarsa ba iya ba, yana kwama cala, Fatiha ba ta tafiya daidai, ba ya iya tsaye da ruku'u daidai, ba ya iya sujjada daidai, in wani abu ya faru a sallah ba zai san yadda zai gyara shi ba, to wannan bai kamata a bar shi ya ci gaba da limanci ba. In kuma har ya ƙaƙaba kansa saboda ƙarfin iko da yake da shi a gurin ko wasu da suka ƙaƙaba wa mutane shi, kenan sai mutane su tafi wani masallacin su yi sallah. Alhamdulillah, yanzu ko ina ka waiwaya a unguwa za ga akwai masallatai ba ɗaya ba ba biyu ba. Saboda haka in wannan sun yi ba daidai ba sai ku canza ku koma wani guri, ƙila wannan zai sa su wanda suka yi wannan hukunci su sake duba shi.
To sai mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum, yace yana son ya san isnadin hadisin da ke maganar cewar idan mutum kullum yana yin salati 1000 ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kafin mutum ya bar duniya, Allah zai nuna masa gidansa na aljanna.
Hadisin bai inganta ba, cewa man salla alayya fil yawmi mi'ata alf marra lam yamut hatta yubashshar bil janna. Hadisi ne yana cikin littafin Abu Shaykh, a cikin littafin Al'azama ko wani daga cikin littafansa daga Anas, amma hadisin ba ingantacce ba ne.
To nake cewa malam, menene hukuncin mutumin da ya ɗauki iyalinsa tare da mahaifiyarsa a mota za su je ziyara, sai ya yi haɗari da su, sai mahaifiyar tasa da kuma 'yarsa suka rasu, amma shi yana raye a yanzu? Shi ne ke tambayar shin akwai kafara a kansa?
Idan ya zama to haɗarin shine sanadi, akwai wani kuskure nashi a cikin faruwar haɗarin, zai yi kafara. Ba ce idan wanda aka yi sanadiyar mutuwarsa in ya zanto ɗan uwa ne na jiki ko ɗa ko uba ko uwa, ba a ce ba kafara, a'a. Shi kisan kuskure ko waye ya faru a kansa, in ya tabbata kuskuren akwai shi, to za a yi kafara. Haka in har dai haɗarin ya faru saboda wani sakacinsa ta ɓangarensa shi, aka samu rasuwar mahaifiyarsa da ‘yarsa, zai yi musu kafara.
Yake cewa malam, mutum ne ya yi niyyar aikin haji har ma ya biya kuɗin aikin ta hannun hukumar alhazai, kuma ya biya kuɗin hadaya ta banki, amma kuma bai sami ikon zuwa aikin hajjin a wannan shekarar ba. To menene hukuncin wannan hadayar tasa, domin banki sun riga sun tura kuɗin hadayar domin a yi masa?
Kenan sai ya hadaya ta taɗawu'i. Ai ta hadaya ba wai sai ka je hajji ba. Kana iya turawa a yi maka hadaya ko da baka je hajji ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana Madina kafin ma ya je hajji yakan wani lokaci yakan tura raƙuma. In an je waɗanda suka je mahajjata a je a yanka masa raƙumansa a can a matsayin hadaya. Saboda akwai hadaya ta taɗawu'i bayan hadaya Ta mahajjacin da ya yi tamattu'i ko ya kirani. Saboda haka in har ka ba da kuɗin hadaya, sai ka ɗauke shi a matsayin hadaya ce ta taɗawu'i, Allah zai baka lada akan wannan ko da baka samu kayi hajji ba.
To ne yake cewa malam, wanda ya yi ibada wacce take bakance bakancenta ya yi, shin zai samu ladan aikatawar?
Na'am, ai duk abin da ka yi wa Allah alkawari na ɗa'a, za ka yi wa Allah wata biyayya, za ka yi sadaka, za ka yi azumi, ko za ka yi umara da sunan alkawari bakance kuma ka cika, za ka samu ladan wannan. Ɗa'a ce ga Allah, duk wanda ya wa Allah ɗa'a kuma yana da lada. Nabi ya ce man nazara an yuti Allah falyuti'hu. Wanda duk yawa Allah alkawarin zai yi masa ɗa'a, wato bakance, to ya yi masa ɗa'ar. Allah subhanahu wata'ala yana cewa ma anfaqtum min nafaqatin aw nazartum min nadhrin fa inna Allah ya'lamu. Duk abin da kuka ciyar na ciyarwa na sadaka ko kuma kuka yi bakance kuka cika, to Allah yana sane da wannan. Ma'ana Ubangiji subhanahu wata'ala zai saka muku akan wannan aiki da kuka yi gwargwadon ikhlasin ku, gwargwadon yadda kuka yi shi dan Allah. Fa inna Allah ya'lamu. Haka nan Allah ya yabi bayansa waɗanda suke cika alkawari, ya ce yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Allah ce suna cika alkawari. Wannan bayansa ne na ƙwarai da yake yabo, ya ce suna cika alkawari. Kaga inda a ce cika alkawarin bakance ba abu ne mai na samun lada ba, ba za a yabi wanda yake yin wanda ya cika ba. Allah subhanahu wata'ala yana maganar mahajjata ce thumma liyaqdu tafathahum wa liyufu nuzurahum wa liyatawafu bil baitil atiq. Sannan su biya buƙatar su ta kawar wa jikinsu datti, wato su yi aski rana ta 10, su sa su fita daga cikin irami, su sa turare, shine su yanke farcen su da ya fito, shine yaqdu tafathahum. Sai ce wal yufu nuzurahum, kuma su cika alkawarin da suka yi wa Allah na bakance. Sannan su yi dawafi ga ɗakin nan da daɗe, shine ɗakin Ka'aba. Haka kaga duk Allah ya haɗa waɗannan cika bakance a cikin ayyukan alkhairi, ciki har da dawafi. Saboda mutumin da ya yi alkawari mai kyau ga Allah kuma ya cika, to abin yabawa ne kuma yana da lada a gurin Allah.
To ne yake cewa malam, tambayarsa ita ce idan mutum ya yi alwala lokacin da zai kwanta, amma kafin ya bacci ya ɗauke shi sai alwalar ta warware, menene matsayin wannan falalar da ake samu?
Sai ya tashi ya sake, tunda bai bacci ba, ya fahimta warware, sai ya tashi ya sake. Menene a ciki? Nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da ya zo cikin Sahih Ibn Hibban, Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man bata Tehran bata fi shi'arihi malak, فكلما استيقظ قال الملك اللهم اغفر لعبدك فلان فإنه بات طاهرا. النبي ya ce wani wanda ya kwanta bacci yana mai cikin ɗahara, to mala'ika zai kwana tare da shi a cikin mayafinsa. Duk sanda ya farka cikin baccin nan, mala'ikan nan zai ce ya Ubangiji, ya Allah, ka gafarta wa bawan nan naka wane, ya kira sunan shi, saboda ya kwanta cikin ɗahara. Wannan kwanciya a cikin ɗahara sunna ce daga cikin sunnoni na bacci, ba wai wajibi ba ne. Idan ka samu ka yi haka har bacci ya ɗauke ka kana cikin wannan ɗaharar, shikenan sai ka samu wannan istighfari na mala'ika. In ka samu baka yi bacci ba, alwalar ta kare, sai ka tashi ka sake wata, kuma ka yi alwala khafifiya, ba wai alwala mai abin da maka wanke gaɓoɓinka misali sau ɗaya ɗaya, ba sai ka yi sau uku uku ba. Kai haka ka yi sunna.
To ne yake cewa malam, shin akwai wani hadisi da yake nuna wajibcin yin aski ga wanda ya musulunta?
A'a, ban taɓa karanta wani hadisi da cewa wajibi ne ga wanda ya musulunta ya aski. Abinda ake cewa shine ya yi wanka, saboda akwai janaba a jikinsa. Saboda kafirinsa baya wankan janaba, kafiri baya wankan janaba. Ko da ya yi wanka irin yadda ake wankan janaba, ba wankan janaba ba, saboda ba da niyyar wankan janaba yayi ba, kuma a wani lokacin ko ya wankan janaba don a banza, kafiri ne, ba wani aiki da zai tsaya tare da kafircinsa. To ya musulunta akan ce je ya yi wanka, shi kenan abin da ake buƙata, amma ba sai ya aske kansa ba, ba buƙatar a ce ya aske kansa.
To ne yake cewa malam, tambayar sa ita ce menene hukuncin yin alƙunutu da yaren Hausa ko wani yaren da ba Larabci ba?
In sallah ne da larabcinsa zai yi in har yana yin alkunutu a cikin salloli, in kuma sallah ce ta abin alkunutu ce ta nawazil, shi ma yi da larabci. Duk abin da ake sallah akwai hai'a da ake yin ta. Hai'ar nan ita ce sifar da aka sifanta yadda ake sallah. Kuma daga sallah daga farkon ta har ƙarshen ta, abin da aka sifanta da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam shine amfani da harshen larabci ba da wani harshe ba. Saboda canza wani harshe a cikin sallah wanda ya saba wa sifar sallah da ta zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita sallah hai'a ce makhsusa bi sifatin makhsusa, haka malamai suke cewa sifa ce keɓantacciya, wato ta keɓanta sai abin da aka ce ka yi riga kuma yadda ake so ka yi shi. Ba ka yi ijtihadi ba ka ce kana ga ayi kaza ayi kaza ko ka ayi kaza. Saboda haka in baka iya ba sai ka haƙura ka bar wani ya yi wanda ya iya.
To ne ke cewa malam, nafilolin da ake na raka'o'i 12 a wuni, wato biyun bayan sallar isha'i da ake yi, za su iya kasancewa shafa'i a sallar dare?
A biyu da kake yi wannan rawatib ne na bayan isha'i, su waɗannan adadinsu suna nan 12, sunansu rawatib. Ita kuma wancan shafa'i cikin sallar wutiri ne na dare, ƙiyamun laili ne, shi kuma sallah ce mai cin gashin kanta ba tare take da waɗannan raka'o'i ba. Saboda haka ba ka yi raka'a ta nawazil ba, afuwan ta rawatib, kuma ka ce ita ce za ta zama maka sallar wutirinka. Sallar wutiri ita ma wata sallah ce mai cin gashin kanta. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi tafiya yakan yi duka abin nan, yakan bar nafilfilu amma baya barin wutiri. Wutiri shine sallar dare za ta ƙare da mara, sannan baya barin rak'atayil fajri wanda ake yi kafin sallar asuba raka'o'i biyu.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, shin dukkanin azkarin da ake bayan sallar farilla za a iya yin su bayan sallar nafila?
A'a, azkar na farilla na farilla ne, ba wai a nafila ba. Nafila akwai addu'o'i da azkar mutlaqa, wato duk wani abin da kake so ka yi na azkar a sake ba tare da ƙayyade ka da wani azkar da ake na bayan sallar farilla ba. Azkar na bayan sallar farilla wannan sunan su bayan sallar farilla. Sannan bayan nafila kuma kana iya ci gaba da kowane irin zikiri da ya zo a bakinka ba tare da kawo waɗancan ba waɗanda su an ƙayyade su da waɗannan. Na'am.
To sai wanda yake cewa malam, idan mutum ya yi niyyar azumin nafila sai kuma ya makara bai tashi sahur ba, shin zai iya yin ɗore?
Na'am. Shi azumin nafila ba sharaɗin sa ne, ba sharaɗin niyyar sa bace sai an yi ta cikin dare, wato sai an yi ta kafin huɗu alfijir, ba sharaɗi ba ne. Saboda haka ko da safe mutum ya tashi ya yi niyyar zai zarce da azumi, kenan matuƙar bai ci komai bai sha komai zai iya ci gaba da azuminsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan shigo gida tambayi iyalinsa abinci da safe, idan duk ya ji ba su da shi sai ce to shikenan ina azumi. Kaga daga lokacin sai ƙulla niyyar zarcewa da azumi. Haka a nafila wannan za a yi wannan ba tare da wani abu ba.
To sai wannan tambayar ita kuma take cewa malam, menene hukuncin wanda aka yi arfa kuma washe gari shi bai yi idi ba sai rana ta biyu bayan arfa ɗin ya yi sallar idi, domin ana cewa sallar layya kwana uku ne? Ya ce Allah ya saka da alkhairi.
Yana nufin wasu al'umma ne da basu san ko basu sami ba saboda ruwan sama ko wani abu, ko kuwa a shi kaɗai ne ya ga dama ya ce ba zai yi ba tare da mutane, shi sai bayan kwana biyu zai yi. Ita sallar idi da babba da ƙarama shine sanda jama'a suke, sanda mutane suke. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alfitru yawma yuftiru an-nas wal adha yawma yudhhi an-nas. Sallah ta azumi, sallah ta sauke azumi ita ce ranar da mutane suke yi. Hakanan ta layya ita ma ranar da mutane suke yi. Saboda haka baya da damar shi ya ware ya ce shi ba zai yi tashi a yau ba sai gobe ya shi. Idan gari ne gaba ɗaya, misali aka tashi da mamakon ruwa, ba su iya fita suka yi sallar ba, wasu malamai suka ce za su iya yi kashe gari, ko kuma irin ba su san an ga wata ba misali, ba su ji labari ba sai suka tashi suka yi azumi a ranar, sai kashe gari labari ya zo musu, to sai su yi sallar idi A kashe garin babu komai. Amma kawai mutum ya jinkirta sallar ya ce shi sai gobe zai yi ba tare da cikin jama'a ba, wannan ba daidai ba ne.
Wani yake cewa malam, shin ya matsayin dabba mace take ko namiji a wajen layya, wanne ne ya fi falla a jinsin biyu?
A rago ya fi falala da shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bi kabshaini aqranaini amlahaini aqranaini. Saboda haka dabbar da take raguna ita ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya layya da ita, amma babu laifi mutum ya da namiji ko mace. Amma dai kabsh shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zaɓi yin layya da shi.
Wannan tambayar ita kuma take cewa shi malam, ya halatta idan mutum yana cikin sujada zai roƙi Allah bukatunsa na duniya da lahira ya fara yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati kafin ya fara addu'ar?
Babu laifi. Addu'a ana yin shi kansa salatin addu'a ce. Addu'a ce, roƙo ne ga Allah subhanahu wata'ala ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan daraja. Haka in ya fara da salati ko ya rufe da salati babu komai.
Wannan ita kuma malam take cewa akwai wani ƙanin ɗan uwan mahaifinta da yake zaune a gidansa, sai wata mahaifinsa yake cewa mahaifin nata yake cewar ina ma da ya aure ɗaya daga cikin 'ya'yan nasa, sai yake cewa ita yake so. A lokacin kuma ita bata mallaki hankalinta ba, bayan mahaifin nata rasu sai shi ƴan uwansa ƴan uwan mahaifin nata suke cewa ai hakan wasiya ce mahaifin nata ya bari, gashi ta ce ita kuma bata son shi wannan ɗan, wanda dalilin ƙin aurensa da ta yi ma har suke cewar sun cire hannunsu a kanta. Domin haka take neman malam ya yi bayanin shin wannan abin da ya faru wasiya ce ko kuwa ba wasiya ba ce?
A wasiya ita ce mutum ya bar wani umarni ko dai a rubuce ko da baka cewa bayan na yi mutu a yi kaza, a yi ma wane ko a yi mun kaza bayan mutuwata, ko ya bar shi ko a rubuce ko ya gaya ma wasu amintattu, wanda ita ce wasiya. Amma dan mutum ya yi fatan yin abu sai kuma bai samu ya yi ba har ya rasu, wannan ba a ce mata wasiya. Sai ya yi cewa kai ina so ko in ba ma wane sadaka ko in ba shi kyauta na gida ko kaza, wannan fata ne ya yi, buri ya yi. In ya rasu bai yi ba to ba a cewa ya yi wasiyar zai yi. Kamar yanzu wannan cewa zai so a ce ta auruwa ne, wannan ba ita ce wasiya ba. Wasiya shine umarnin da za ka bari a zartar da shi bayan mutuwarka, shi ake ce wasiya. Ka ba da wani umarni amma a yi shi bayan ka mutu, shi ake ce wasiya. A nan duk babu wani umarni da ya bayar da ya ce a zartar da shi bayan mutuwarsa. Sau haka wannan ba wasiya ba ce da za a ce mata sunanta wasiya. Sannan abu na biyu, idan da uba zai yi wasiyar cewa ‘yarsa kaza a aurar da ita ga wane bayan rasuwarsa, sai aka zo sai ya zanto ba ta son shi, ko aka gano wata matsalarsa shi wanda za a aurarwa, to anan ba za a zartar da wasiyarsa ba, a ce tilas tun da ya yi wasiya, ko tana so ko ba ta so, ko shi wanda aka ce a bawa yana so ko ba so, sai an yi auren. Daman za a zartar da wasiyarsa ne inda ta dace a zartar. Amma idan ya zanto akwai janaf, akwai wani cutarwa, akwai wata karkacewa a cikin wasiyar, to ba a zartar da irin wannan wasiyar. Ce ba ta son shi, to dole sai an yi mata auren dole ko ba ta so. Wannan ba daidai ba ne, saboda wasiyar a nan in aka zartar da ita haka ta karkace. Man khafa min musin janafan aw ithman fa aslaha minhu fala ithma alayh. Saboda duk sanda aka samu a cikin wasiya akwai wata karkacewa, kamar mutum ne ya yi wasiya daga baya sai aka fahimci wasiyar nan in aka zartar da ita wane zai cutu, wane ko daga cikin magada ko wasu za su cutu yayin da aka zartar da wasiya, to ba za a zartar da ita ba a haka. Don haka wannan ba magana ce na farko dai ba wasiya ba ce. Na biyu, ko da ta zama wasiya, to tunda har ba ta so, to ba za a zartar da shi. Kamar a ce shi ma ya ce baya son ta, ba za ce dole sai ka aure ta tun da babanta ya yi wasiya sai ka. To haka nan ita ma in ta ce ba ta son shi, ba za a ce dole sai ta aure shi ba tun da babanta ya yi wasiya. Ko aka gano misali shi wanda aka ce ai wasiyar misali aka samu ɗan shaye-shaye ne ko baya sallah ko wani abu, za a ce tun da dai uban ya yi wasiya dole dole sai ta, a'a. A nan an samu wata matsalar da za ta hana a zartar da wannan wasiya. Amma in yana son ta tana son shi, kuma aka samu wasiyar da gaske, to a nan yana da kyau a yi masa abin da zai inda yana da rai zai gani ya ji daɗi.
To a ɓangaren ɗaya ɓangaren na wasiƙa ta ce sanadin wannan rashin amincewar ko kuma zara hannunsa da suka daga kanta da dangin mahaifin nata suka yi, ta kuma ɓangaren mahaifiyarta kuma a can har ta haɗu da wani ma, shi kuma ɗan uwan mahaifiyar nata ne ta samu, shi kuma tana son shi za ta aura, amma kuma su dangin mahaifin sun ƙi amincewa da wannan auren, suna ganin kamar cin amana ne na mahaifinta idan aka yi auren.
Ai ba wata amana a nan da za a ci. Da farko dai su ce za su zartar da wannan abun ko da ba ta so. Wataƙila inda uban yana da rai ya ga ba ta so, ba lalle ya yi ba. Zai so abin da zai faranta wa ‘yarsa ne, ba abin da zai buƙanta wa ‘yarsa ba. Dan menene bayan rasuwarsa za ku so ku yi abin da ‘yarsa za ta shiga damuwa? A nan ku kuka ci amanarsa. A nan ba rashin aurensa ba ne cin amanar. Aura masa ita ko da ba ta son shi, ko da za ta rayu cikin damuwa, wanda ubanta ba zai so haka ba, shine cin amanar uban. Saboda haka yanzu riƙe amanar uban shine ku yi mata abin da za ta ji daɗi. In ubanta yana nan ya ga farin cikinta zai ji daɗi. Saboda haka ku ba ta wanda take so, ku aura mata wanda take so. Kuma duk zumunci zumunci ne, zumunci ta ɓangaren uba, zumunci ta ɓangaren uba, duk zumunci ne. Ko da wani ta kawo daban ma wanda ba ta ɓangaren uwarsa ba, ba ta ɓangaren mamanta ba, wani can daban ta kawo bare kuma ya cancanta ba shi a ɗaura masa aure. Wannan shine abin da yake daidai, kuma wannan shine riƙe amanar uban. Amma abin da su yanzu suka yi, in yadda take faɗa haka ne, a nan su ne suke cin amanar uban, ba wai wanda zai watsi da ‘yarka bayan kuma tana buƙatar taimako ya watsa da ita ya ƙi taimaka mata ya fita sha'aninta. Wannan shi amana, ba ita ce ko waɗanda suka aura mata wanda suke so suka ci amanarsa ba.
To malam Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu, duka duka da wannan muka ka ƙarshen shirin a wannan rana, sai dai kuma za ku aiko mana da sakonnin tambayoyinku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatawoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. Da a madadin shehin malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake bamu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa, da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri. Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.